Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Alhadisul hadi wa tis'una, hadisi na 91. Qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah zira da mace Allah su tabbata a gare shi ya ce, aljannatu ta aqdamil ummahati, aljanna tana ƙarƙashin digadigan iyaye ne. Rawahul Imam Ahmad, Imam Ahmad ne ya rawaito wannan hadisin. Ma'anar wannan hadisin shine aljannar kowane ɗan ɗa tana ƙarƙashin tafin iyayensa ne. Idan sun ga dama sun ɗaga ƙafar ya shiga, idan ya musu biyayya za su ɗaga ƙafar ya shiga, idan bai musu biyayya ba ƙafar na ƙasa, kaga ba su ɗaga ba balle ya shiga. Shine kamar hadisin da aka ji an ce aljannar mace tana ƙarƙashin tafin ƙafarsa. A ba hadisi ba ne, saboda girman biyayya wa mata da ake so ta wa miji. Akwai hadisan da suka kawo ƙarfin wannan, shine wasu Hausawa suke fassarawa da aljanna tana ƙarƙashin tafin ƙafar mijinta. To wannan shine aljanna tana ƙarƙashin tafin ƙafar iyaye, ka musu biyayya su ɗaga ka shiga, in baka musu biyayya ba ba su ɗaga ba balle ka shiga.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.